Majalisar Dokokin Ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin Honorable Tajuddin Abbas ta sahalewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu rabawa talakawa da marasa galihu tallafin naira 8,000 8,000, wadda shirin zai laƙuma naira biliyan 500 kafin kammalawa a cikin watanni 6. Shugaban dai ya ce za a turawa mutane wannan tallafi ne kai tsaye ta cikin asusun ajiyarsu na banki don kaucewa yin sama da faɗi da shi. Shin ko mai 'yan ƙasa ke faɗa kan wannan yunƙurin rage musu raɗaɗin rayuwa?
Mu Najeriya muna da mutum miliyan 200 da wani abu. Sannan ka ce za ka zaɓi mutum iya mutum miliyan 12 za ka ba su 8,000 8,000. Wannan batun subsidy kawai, ni a ra'ayina gwara a dawo da subsidy, shine kawai yake kusa da talaka.
Wannan tallafi ba shi da wani amfani. 8,000 ba abin da za ta amfana a 'yan ƙasar nan. Ba abin da ya fi illa ya kasance cewar a buɗe boda a shigo da kayan abinci.
A shawarce, da wannan 8,000 8,000 da za a raba, yara gwamnati amfani da wannan kuɗi biliyan 500 ɗin ta sauƙaƙa harkar sufuri. Misali, kamar gwamnati ta samar da motoci ko kuma ta samar da matsakaitan sana'o'i da matasa za su dogara da kansu.
A ra'ayina, da za a samu wani abu wanda ya fi wannan dai, wanda in an baka za ka ɗoru, jarin da zai ɗora ka.
Dr. Bello Abba malami ne a tsangayar nazarin tattalin arziki a Jami'ar Tarayya da ke Dutse, ya ce irin wannan tallafi ba sabon abu ba ne. Sannan kuma babu wani tasiri da zai yi, musamman in an dubi halin da al'ummar ƙasar suka shiga ta sanadin janye tallafin man fetur ɗin.
Ba wani sabon abu bane da zai kawo wani tasiri kamar shi tallafin fetur ɗin. In baka manta ba, a baya a waccan gwamnatin ma akwai ministan ba da agaji wadda take ke da da'awar cewa Najeriya tana kashe biliyoyi, tana tuttura mutane, tana ci da 'yan makaranta, tana wane ne. Zaka ga duk irin wannan, wani ma sai an zo a labarai yake ji cewa an ba da wannan kuɗin, wanda ya nuna ma cewa kenan tasirinsa a cikin al'umma ba shi da yawa.
Kazalika daktan ya ƙara da cewa maimakon irin wannan taɓa lashe da ake yi wa talakawa, har kwara a bar tsarin da kowa zai amfana da kuma gudanar da sana'arsa ta yau da kullum cikin kwanciyar hankali.
Idan har suna da irin wannan kuɗaɗen, to ai gara ma su ba da tallafin. Dalili shine shi tallafin da ake bayarwa lallai yana tallafawa wajen samar da ayyukan yi da ƙananan kamfanoni da masana'antu su ɗau ma'aikata da kuma masu ciniki, masu haya, masu wankin mota, masu gyaran babur, saboda sai an hau abin hawan sannan waɗancan jerin mutane za su ci abinci. To yanzu in ka ajiye motarka, masu wankin mota, masu faci, masu gyara, kamar ka kore su daga aiki ne, saboda ayyukan da za su yi zai ragu matuƙa. Mutane da yawa yanzu sun ajiye motocinsu da ababen hawansu don ba za su iya sayan fetur ba. Masu wasu ƙananan sana'o'i, injin markaɗe da sauransu da niƙa, za ga wasu sun daina yi.
Abin jira a gani dai shine yaushe aikin bayar da tallafin zai fara, kuma ta yaya za a zakulo da gano mutanen da suka fi kowa buƙata don cin gajiyar wannan shiri daga cikin mutanen da